Tabbas nakan ji abin mamaki a lokacin da na ji wani zai kashe wani. Ni nakan ga abin da ba zan iya ba ne. Wannan labarin wani ɗan boxing ne wanda matarsa ta yi hiring ɗin wani ɗan garinsu domin ya kashe shi, wanda ya haɗa kai da police bayan ya ji conversation ɗinsu. Suka haɗa kai da police suka ƙirƙirar mai mutuwa ta ƙarya. Suna wannan mata mai suna Harley Distin, asali mazauniyar ƙasar Mexico ce, wadda shi wannan mazaunin ɗan America mai kula da ofis na wasa mai suna Jelly na ɓangaren koyar boxing ya auro ta bayan ya san cewa tana da 'ya'ya biyu, mijinta na wancan ya sake ta. Haka ya yi ƙoƙari ya aure ta da wannan 'ya'ya biyun, suka dawo America suna tare. Bayan shekara 3 ta samu takardar izinin zama. To daga lokacin da ta samu takardar izinin zama, ko in ce citizenship na America, daga nan fa labarin ya canja. Za ku ga hotunan su da yawa da ake nuna inda yake bayani kai tsaye da kuma abin da ya bashi mamaki. Wannan dai Hali ɗin ta kasance asalinta 'yar Mexico ce. Bayan ta zo sun yi auren soyayya cikin farin ciki da gudana, inda take aiki a matsayin ƙarƙashinsa. Ma'ana yana da shagon motsa jiki, ita kuma Hali Lulu tana da yake aiki, take aiki a ƙarƙashin shi, ma'ana co-workers mai taimaka mai wajen sa mutane suna motsa jiki. Shi kuma yana ɓangaren boxing. Ba a daɗe ba a 2007, bayan sun yi aure da shekara 3, 2008, 9, 10 zuwa 10, bayan ta samu takardar izinin zama ta America, ma'ana citizenship, nan fa ganin alherin da yake samu da wannan sai biri ya raina fata. Me ake nufi biri ya raina kama? Nan ta ƙudurci niyyar cewa lalle tana so ta kawar da shi a doron tsawon duniya. Ta ɗauki waya ta wata rana bayan sun rabu daga cikin ofis. Tana waya, duk bata san yana tsaye ba yana jinta. Ko in ce yana laɓe yana jinta, a tunaninta baya cikin wannan ma'aikatar tasu da suke harkokin boxing da wannan. So ta kira wani ɗan garin ta ce lalle ita fa tana so a kashe mijinta. Suka yi jinga, ya ce za ta ba da dala 5,000. Ta ce ba matsala, za ta ba da kuɗin bayan aiki ya kammala. Bayan nan ne da ya ji wannan conversation ɗin sai ya je sanarwa da police ga halin da ake ciki. Police ɗin ya ce to domin su kama ta red handed kuma a avoiding zargi, suna so tun da waya take da wannan hitman ɗin, so za su iya ƙirƙirar mai mutuwa ta ƙarya, inda zai wannan zai je a zamancin shi ya ce saƙon da kika bayar na cewa a kashe wane, to ga shi an idar, ga hoton shi mun kashe shi. To ki cika mana sauran kuɗin mu ko ki ba mu kuɗin. Domin waya suke da wannan wanda take ta sa zai kashe shi ba ta taɓa ganin shi ba, wanda ake kira a hitman. Bayan ɗan tsawon lokaci suka shirya wannan mutuwar tashi ta ƙarya, inda aka je aka mai make-up a fuskar shi, aka haƙa rami, aka ɗaure shi da ankwa, aka sa shi, suka mai hoto, suka ɗan watsa mai ƙasa a jikin shi tamkar wanda ya rasu ko kuma tamkar gawa. Bayan kwana ɗaya ne wannan police ɗin ya zo ya same ta ya ce mata aikin da kika ba mu ya kammala. Wannan shine wane wane Sosa mijinki, mun kashe shi, yanzu ki ba mu sauran kuɗi. Ta zaro kuɗi ta bayar, ba ta damu ba, cikin farin ciki da wannan, ba ta tunanin cewa ko kuma hankalinta bai kawo cewa duka suna recording ɗinta ba, bidiyo da kuma audio. Bayan police ɗin ya gama, sai kuma bayan kwana 2 sai suka koma gurinta suna a zamancin police bincike, suna tambayar ta shin ta ji labarin mutuwar ɓatan wane ko kuma kaza, ana neman shi kwana 2 ba a same shi ba. Ta ce ita ma kwana 2 ba ta ji motsin shi ba, ba ta same shi ba, ba ta sanya ake ciki ba. Bayan nan polisawa suka tafi suka ce to in dai ta samu wani information ta nuna ko ta bayar. Bayan ɗan wani lokaci polisawa suka ƙara zuwa suka ce mata akwai magana game da mutuwar wane. Ta ce tabbas ita ba ta san komai ba a kai kuma ba ta wannan ba. Nan police suka tsare ta suka ce you are under arrest, suka kama ta. A can suka je suka sa mata duka conversation ɗin abin da ya faru da duka wayar da take. Lalle biri ya yi kama da mutum Ido ya raina fata, inda mijin ya ce, "Don me kike so ki kashe ni? Me kike so ki mallaka, ko kuma me nake miki da kike ganin wannan har na cancanci kisa?" Mijin dai daga ƙarshe ya ce ya yafe mata, amma kuma an kai ta prison. Sai dai a labarin ba su ƙaddara mana shekarun da ta yi ba ko ta ɗauka a prison, amma an nuna an kai ta prison. Wannan shine kaɗan daga cikin sharrin mata, musamman irin wanda suke baƙin haure, musamman 'yan Mexico ko irin 'yan Spain ko irin 'yan me wanda suke so su shigo America don su samu takarda, wanda da sun samu sai kuma dama mai bi ba kai suke so ba, so suke su amfani da kai su samu wannan citizenship ɗin. Suna samu sai kuma su fara nuna rayuwarsu abin da ya dace. Wannan kaɗan daga ciki. Allah ya samu dace.